السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Dio Garga domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Muktasar Siratun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa siratu ashabihi al'ashara, wallafar babban malami Alhafiz Abdulghani Al-Maqdisi, Allah ya ƙara masa rahama. Yau muna darasi na bakwai, wanda darasin da ya gabata mun yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya fara karɓan wahayi, yadda aka fara masa wahayi, wanda yana zaune ne a wani kogo da ake kira Ghari Hira. Yana cikin kogon, wanda ya zama al'adar shi ne a wannan lokaci yakan keɓe ya samu wuri ya zauna shi kaɗai, ya nutsu yana ibada, wanda yakan yi wani lokaci yakan yi ne a wurin, da daddare ya koma gida, wani lokaci kuma yakan kwana ma a wurin yana wannan ibada ɗin. A wannan lokaci kuma yana ibada ne akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A daidai wannan wata rana yana zaune cikin kogon, sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa iqra, ya ce ma'ana bi ƙari, ka karanta. Ya ce ni ba mai karatu ba, ban iya karatu. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ni da kai da kowa da kowa, in aka ce bai iya ba, bai iya karatu ba ko bai iya rubutu ba, illa ne a wurin mu duka, amma shi ɗaukaka ne a wurin shi. Ko shi sai ya zama ɗaukaka ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuma haka al'amarin yake. Lokacin da aka zo za a yi sulhul Hudaybiyya, da aka zo aka ce su ba su yarda cewa an rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, kafirai suka ce ai ba mu yarda shi manzon Allah ba ne, da haka ku goge inda aka ce Rasulullah din, sannan abin nan din ya zauna. Sai suka ce a masu rubutu suka ce ina, sakatarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce a su ba za su iya gogewa ba, mu goge Rasulullah da hannunmu? Ba ce ba za mu iya gogewa ba. Annabi ya ce a nuna min inda aka rubuta Rasulullahi din in goge da hannuna, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan a ciki akwai darasi na cewa Annabi mai son zaman lafiya ne. A ciki akwai darasi na cewa Annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Da ya iya zai ce kawai zai karɓa ne ya goge, amma ya ce a nuna masa wurin. Kun gane? Allah kuma dama ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Allah ya ce dama baka kasance mai karatu ba, baka kasance mai rubutu ba, kawai Allah ne ya sa gashi yanda al'amari ya faru. Ko sai muka zo muka ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yana faɗan wasu abubuwa wanda wanda ya iya rubutu ya iya karatu ɗin ma bai isa ya faɗe su ba. Karatun shi bai isa ya kai shi zuwa can ba, rubutun shi bai isa ya kai shi zuwa ya fahimci wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani ba. Ko kowa ya shaida da wannan. Da haka idan da a ce ya iya rubutu, da za a ce shi ya rubuto, kofowa ya yi, ko amma bai iya rubutu ba, balle kai masa wannan kazafi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya gaya mala'ika Jibril cewa ni ba mai karatu ba ne, ya kama shi ya danne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsar da aka yi masa ta kai matsa har sai da ya ji kamar ran shi zai fita. Sannan ya sake shi ya ce iqra, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Haka suka yi har sau uku, sannan aka saukar mishi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Sannan lokacin da Annabi da yake wannan bakon al'amari ne a wurinsa, sai koma gida a tsorace, hankalin shi a tashe, yana gaya wa Nana Khadija, yana cewa ta ɓoye shi, ta lulluɓe shi. Nana Khadija ta ga inda tashin hankalin da Annabi yayi ya shiga, sai ta ce bari ta kai shi wajen Waraka. Waraka Mai ba da magani ne, in Allah yadda zai iya gano me yake damunsa. Da suka je wajen Waraka kuma sai ya ji wani zafin wani abu kuma wanda ya fi abin da ma yake ciki zafi. Sallallahu alaihi wasallam. Aka gaya masa cewa za a fidda kai a garin. Ina ma da ina raye lokacin da mutanenka za su fidda kai, haka Waraka ya gaya masa. Ya ce me ka gani? Ya yi masa bayani. Ya ce ai wannan shine abin da ya zo, namus alladhi ja'a bi Musa. So ya ce yanzu za a fidda ni a garinmu, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ce dole duk wanda zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi, wallahi sai an cutar da shi, ko a nemi a fidda shi, ko a nemi a kashe shi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya tsorata har yanzu ya sake jin cewa sabon fitina ya sake faruwa. Haka al'amarin ta ƙaya har Waraka Allah bai sa zai rayu har zuwa lokacin da zai zo za a fidda annabi daga gari ba. To daga nan dai wahayi ta fara zama cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ana masa wahayi, ana masa wahayi, haka aka ci gaba. Wanda har muka zo annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake garin Makka yana sallah ana fuskantar Baitul Maqdis. Amma duk da lokacin can Ka'aba ba ita ce alƙibla ba, ba a ba wa Ka'aba baya. Amma ana kallon Ka'aba ne a gefen Baya. Sannan kuma ba wai an daina ba, dama ba a fara fuskantar ta ba lokacin ana kallon Baitul Maqdis. To annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu yana haka zuwa Baitul Maqdis har zuwa lokacin da ya dawo garin Madina. An yi wata 7, wasu ma malamai suka ce an kai wata 6, wasu suka ce wata 7 ana kallon Baitul Maqdis. Sannan aka zo aka juyo da alƙibla ta dawo a kalli ɗakin Ka'aba saboda bautan Ubangiji. Yana daga cikin mu'jiza da ɗakin Ka'aba yake da shi, masana suka ce ɗakin Ka'aba da kake ganin shi akwai irin shi a saman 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 bakwai wanda ake kira Baitul Ma'mur. Mala'iku 70,000 suke shiga, ba sa fitowa, wasu ma su shigo kowane rana 70,000 suke shiga. Masana suka ce coordinate na wannan ɗakin Ka'aba ɗin daidai yake da wanda yake sama ma, coordinate nasu iri ɗaya ne, daidai suke, a wuri ɗaya suke, kamar wannan yana kasa ne wancan kuma yana sama. Wancan Baitul Ma'mur. Coordinate nasu duka iri ɗaya ne, a wuri ɗaya suke kuma a tsakiyar duniya ne su. Allah ne ya tsara abun shi. Allah Maɗaukakin sarki yana yin abun shi ne yadda ya ga dama. Mala'iku 70,000 ne suke shiga kullum kuma ba za su fito ba, kullum sai 70,000 ɗin nan sun shiga. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin sojojin Ubangijinka sai Allah. Mala'iku ma da Allah ya halitta, halittan ma akwai class class. Akwai mala'ikun da suke kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril in ya zo fuka-fikin shi ɗaya ma ta isa ta wargaza duniyar nan baki ɗaya. Wai shine a ce kafirai su zo su samu annabi suna cewa a turo musu da mala'ika mana. Ai jahilci shine abun. Wai laula unzila alaihi, laula unzila alaihi ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadira. Ina me yasa ba za a sokar masa da wani mala'ika ya zama yana tare da shi, suna wa'azi tare, suna yin gargaɗi tare da shi? Kun ji magana? Har ma saboda abin nan suka ce me zai hana a ce a sokar masa wannan tsauni da wannan duwatsu da ke gefen garin su, wai Allah ya saukar da duwatsun ma kawai su rufe su su mutu. Allah ya ce ku yi ta faɗa, ku dai abin da ake nufi ku zo ku yi imani ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam kansa hijira daga Makka zuwa Madina tana cikin abubuwan da suka yi masa tsanani, bai ji daɗinta ba. Saboda lokacin da zai fita sai da ya kalli garin Makka ya ce, ya ke Makka, ina ƙaunanki, ina son ki, gashi zan fita, Daga gare ki, ba dan ina so ba. Yace yana son garin amma dole ya fita, saboda matsi ya kai matsi, Allah ya ce masa ya fita ya bar garin. Da ya tashi zai fita da garin, sai da aka yi wani aiki wanda idan mutum yana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka fahimci cewa Annabi shine farkon wanda ya iya tsari, ya tsara abu, abun ya gudana ba tare da yana nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne zai iya maka wannan. Wanda kamun ya hijira da kanshi sai da ya bincika ya gane cewa to tunda matsi ya kai matsi, sahabbansa ma ana kashe su da sauransu, sai ya ce ku je garin Habasha, akwai wani sarki a garin mai adalci, in kuka je zai ba ku mafaka. Haka ya tura su, suka yi hijira na farko, suka yi hijira na biyu, sannan hijira na uku shine shi da kansa ya tafi da shi da Abubakar Siddiq. Ya shigo gidan Sayyidina Abubakar a lokacin da ba a expecting bako, kamar lokaci mu ce kamar 12 ko kuma irin ƙarfe 11, wani lokaci dai wanda ba a tunanin cewa bako zai bayyana a irin wannan lokaci. Haka Annabi ya zo, yana zuwa ya ce gashi Allah ya masa umarni ya yi hijira. Sayyidina Abubakar damuwan shi yana so ya ji an ce da shi za a tafi, hankalin shi a tashi, yana ganin ba zai bar Annabi ya tafi shi kaɗai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an ce in tafi tare da kai, sai ya ce sai ya ji hankalin shi ya kwanta. Sai ya ce to shi Sayyidina Abubakar sai ya ce to suka zauna sai suka tsara ya za a yi idan muka tafi kuma ya zama muna samun information na me yake faruwa a cikin gari, sannan ya za a yi abinci ba zai yanke mana ba, ana samun abinci ana kawo mana, sannan ya za a yi za mu shiga daji, waye zai driving namu mu ga hanya mu fita. Dole wannan aikin sai an tsaya administratively an yi dealing da su kamun a tafi. Wannan sai suka zauna suka ce to akwai ƴar Sayyidina Abubakar, aka ce ke zaki na dafa abinci. Aka samu wani daga cikin ƴan gidansa, ƴaƴansa, kai zaka na kai abinci. Aka samu wani kuma wanda yake shi kafiri ne, aka ce kai kuma za ka yi driving namu hanya, masanin hanya ne cikin sahara, aka ce kai za ka kai mu. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ga aka aje wanda zai information minister, aka aje shi, aka ce kai duk abin da yake faruwa ka je ka ba mu labari. Shi wannan shi kawai aikin shi kenan, duk abin da ke faruwa a garin Makka. A'a, an ce duk wanda ya kawo gawan Annabi za a bashi kaza. A'a, an ce duk wanda ya kaza, a'a, za fita yau za a je neman ku ta waje kaza. Duk wannan shi labari kawai zai riƙa kawo musu. Shi wancan kuma hanya zai riƙa nuna musu, in muka bi nan zai fidda mu waje kaza. Shi wannan shi professional ne a me ake cewa map reading, shi abin da ya fi ƙwarewa kenan. Hijratuhu sallallahu alaihi wa sallam, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma hajara ila al-Madina, sai hijira zuwa garin Madina, wa ma'ahu Abubakar Siddiq, tare da shi akwai Abubakar Siddiq, wa maula Abi Bakr Amiru bin Fuhaira, tare da shi kuma akwai ɗan gidan Abubakar Siddiq wanda yake ana ce da shi Amiru bin Fuhaira. Wa daliluhum, sai kuma wanda yake nuna musu hanya shine Abdullahi bin Urayqiti al-Laythi, shine wanda shi masanin hanya ne, wa huwa kafirun, shi kuma yana kafiri, shi wannan dan kwangila ne, an ɗauke shi saboda aiki ne kawai. Lam yu'raf lahu islam, ba a san da a tarihin shi ma ba a ce ba, bai ma musulunta ba kwata-kwata har ya mutu kenan. Wa aqama bil Madina 10 sinina, Annabi ya zauna a garin Madina shekara 10. To kamun mu shiga bayanin nan, akwai abu mai muhimmanci a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu wanda za mu takaita ne mu yi bayanin su guda biyu wanda suke da alaka da wannan. Na farko, kaga yadda Annabi ya shirya da zai yi hijira, ya shirya ga mai kai abinci, ga mai shiga daji ya nuna hanya, ga mai kawo information. To kuma abin bayan da Annabi ya gama shirya wannan sai suka tafi a ɓoye, suka tafi suka je cikin daji, suka zauna a cikin kogo, suka ɓuya, ana kawo musu abinci kuma ana kawo musu information, duk abin da za a yi ana kawo musu. Sai aka yi wani kira, kafirai suka yi, aka yi shela, aka ce duk kowa ya zo, aka ce a zo a zauna, a zo a yi mitin akan annabin nan, ya za a yi a rabu da sharrin shi, saboda su tunanin su sharri ya kawo. Suka ce su zo, aka zauna na dawa, aka zauna.
Aka kira kowa da kowa, duk ƙabilu suka zo. Kaga mutane kala-kala ana shigowa a ce to abin da muke so wannan annabin ne, muna so mu dakatar da aikin shi, muna so mu katse duk wani aikin da yake, ba ma son wannan aikin. Yanzu an ce zai tafi Madina, Madinan ma yanzu mu je mu hana shi shiga Madinan, mu hana mutanen Madina su karɓe shi. An ce akwai wani dattijo da suka gan shi, ya ce daga ina? A ce daga Najd. Shi dattijo ne daga Najd. Sai ya ce kar ku hana shi shiga Madina, ku ƙyale shi ya shiga Madina. Suka ce to ya za a? Aka ce a je abin da za a yi kawai shine shi wannan yanzu kuna taɓa shi, idan ƙabila ɗaya ne suka kashe annabi to sun shiga uku, saboda ƙabilan annabi suna da ƙarfi sosai. Sai wani ya ce mu tara kabilu kaman guda 10 masu ƙarfi, a samu ƙarfa a cikinsu, sai a ce to su je su ɓarme shi kawai, sai a ce dukkan su ƙabilu 10 ne suka kashe su. To ƙabilu 10 kuma za a iya yakan su ne? Suka fidda wannan dabara. Duk dai haka suka ga ba zai yi ba, suka cire kuɗi mai yawa, suka ce duk wanda ya kawo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko sayyidina Abubakar ko gawan shi ko shi, za a ba shi diyyan mutane biyu. Duk wanda ya kawo su kawai a kawo masa su, a kawo su ko a raye ko ba a raye ba, za a ba su diyya na mutum biyu. Aka buga, hakan bai faru ba. Suka shiga dajin, suka fara neman ina suka shiga. Allah ya toshe musu basira har sai sosai da suka je kogon da annabi yake zaune da shi da sayyidina Abubakar suna zaune a ciki, suna kallon su, ga sunan suna shawagi suna neman annabi. Wannan spider ɗin nan Allah ya tura ramin da yake inda suke zaune a ciki din, sai spider ta zo sai ta riƙa zana ɗakinta a cikin wurin, sai ta riƙa zana ɗakinta a wurin, yadda in ka zo kawai zaka san mutum bai wuce ya shiga nan ba. Inda mutum ya shige ai da ya yaga ɗakin ankabut ɗin da take wurin. Haka aka yi, ba su gani ba. Har sai na Abubakar yake cewa, annabi yake cewa da za su kalli kafan ƙarƙashin kafansu, da za su kalli ƙasa, da za su gano mu. Sai annabi ya ce ka kwantar da hankalinka, ma zannuka bil ithnain Allahu thalithuhuma. Me kake tunani da mutane biyu? Ai Allah shine na ukun su. Da haka kada ka tada hankalinka, kada ka damu, za su wuce ba za su gan mu ba, Allah ya riga da ya samu a cikin amincinsa. Haka abin ya faru, ba su gani ba, ba su gashi ba. Kamun annabi ya hijira, kar ku manta, a nan aka yi sakifa, aka zo aka yi alkawarin cewa duk wani dangin annabi ba za a saida musu abu ba, kuma duk abin da za su saya ba za a sayar musu. In suka sayar ba za a saya ba, in suka siya, in za su sayar ba za a saya ba, ko in suka kasa za su sayar kuma ba za a saya ba. Ma'ana su an haramta musu saya da sayarwa a garin Makka, duk wani dangin annabi. Haka aka suka sha wahala sakifa, suka wahala sosai, danginsa da kowa suka sha wahala. Ƙarshe aka zo aka ɗauke wannan doka bayan kowa ya sha wahala. Wani abin mu'jiza shine an zo dokan ma abin da aka rubuta, alkawarin da aka rubuta cewa ba za a sayar musu kaza ba, ba za a yi kaza ba, aka je aka aje abun a ɗakin Ka'aba. Ƙarshe ƙasa ta cinye alkawarin baki ɗaya. Wannan rubutun da aka yi ta cinye, sai inda aka ambaci Allah ne a ciki, abun ƙasa ba ta iya ci. Sannan kamun a yi hijira, annabi ya yi Isra'i da Mi'raj, wanda Allah ya ɗauke shi ya kai shi daga saman farko har na biyu har uku. A nan ne ya haɗu da sauran annabawa, ya yi musu limanci, ya ja sallah, dukkansu suna bayan shi, wanda yake ƙara tabbatar da sunan shi da muka karanta cikin sunayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanne daga ciki kenan? Eh, ina imamul mursalin. Imamul mursalin shine limamin annabawa baki ɗaya, shi ya zo ya limanci ya ja su sallah. Sannan kuma a can ne aka ba shi sallah lokaci biyar ɗin da muke yi yanzu. An asali an ba shi ƙwaya 50 ne, sai har da Annabi Musa ya ce al'umma na ta fi naka, sun fi naka ƙarfi da juriya, amma duk da haka ga irin wahalan da na sha, ka koma a je a rage. Yayi ta koma, yayi ta koma, aka ce yanzu idan muka yi biyar ɗin an ba mu ladan 50. Duk wannan a wannan tafiya ne. Wannan tafiya kuma an yi shi ne a cikin wasu ɗan mintuna ne ƙalilan, wanda Allah ya sa mala'ika Jibril ya kawo masa taguwar da zai hau, wanda taguwar malamai suka ce idan ta taka daga nan takunta na gaba shine iya ganin inda idonta ya tsaya, a can takun zai dira.
Kun ga irin tafiyan da take. Taguwa in ta dira, in ta taka a nan, taku na gaba, inda idonta ya tsaya, ganin idon ya tsaya, a can za ta yi taku na gaba. Yana a minti nawa kake tunanin za ta je ta dawo? Kifta ido ne kawai. Aka je aka yi Isra'i, aka yi Mi'raj. Bayan washe gari da safe ya ce ya tafi ya je ya Isra'i ya yi Mi'raj. Sai da hatta a Isra'i da Mi'raji, hatta wannan mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hawan sama, saman sama, idan za suka gama da sama na farko za su shiga sama na gaba, suna amfani da wani matakala ne wanda za ka iya cewa kamar ka kwatanta ta da abin nan da ake da lifta da ake, ko me ake kiran suna lifta da ake, idan suka gama kawai sai su zo su shiga lifta ɗin, sai kai su da sama. In suka gama nan sai su kai su can, in suka gama sai ya kai su can. Haka har ya je ake tambayan shi ya ga Allah ne, ce nurun anna ara, Allah haske ne, ya zan yi in gan shi. Aka zo yana ba da labari, sayyidina Abubakar aka ce ka ji mutumin kawai har ya je Isra'i da Miraji a daren jiya. Sai ce shi ya faɗa, aka ce in dai shi ya faɗa da gaske ne. Kun gane wannan? Sannan a lokacin da Nana Khadija ta rasu, ko Nana Khadija, bayan rasuwan Nana Khadija, ai abin ya jeru masa ne da kakan shi baffansa Abdul Muttalib ya rasu, ko bayan shi kuma sai Nana Khadija matar shi ta rasu. Bayan rasuwan Nana Khadija, annabi ya shiga cikin wani hali mara daɗi sosai, mara daɗi sosai, wanda ko ina ya shiga fitina yake haɗuwa da shi. Mutanen garin Makka duk ko ina cutar da shi ake yi. To shi asalin mahaifiyar shi daga garin Ta'if take. Sai ya ga cewa tun da garin Makka ya masa tsanani, ka san a al'adance cewa dangin uwa sun fi kula da ɗa sama da dangin uba. Haka ne maganar nan? To sai wannan tunanin ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to bari ya tafi garin Ta'if, saboda can dangin mahaifiyar shi ne, ba mamaki zai je ya samu sauƙi. Wannan sun kuntata masa rayuwa, sun ba shi wahala, sun ɗaura masa duk wani wahala sai da suka ɗaura masa, kuma sun nemi su kashe shi, sun nemi duk abin da za su yi in dai ya ce ga abin da za a yi ba ana kiyayya da shi. Sai ya tafi garin Ta'if. Yana zuwa garin Ta'if suka fara suka haushi da jifa, sallallahu alaihi wasallam, suka jefe shi sai da jini ya riƙa kwarara har ya cika takalmin shi saboda jifa da suka yi masa. Jini ya ɓata jikin shi baki ɗaya, ya ja jiki ya dawo bayan gari, ya faɗi a bayan gari, yana kwanciya ya faɗi saboda jini yana ɗaukan kansa. Kuma sai wani abu bayan wannan wahala kuma sai ya hango kansa gashi nan a jikin gonan wasu mutane wanda suke Abu Jahal ne, a wajen gonansu suke, a wajen gonan Annabi, a wajen gonansu ya je ya kwanta. Sai ya ji har yanzu wani tashin hankali ne sabo, saboda duk halin da kake ciki mara kyau ba ka so ka ga makiyinka a ciki, saboda zai faranta masa rai. Annabi sai ya ji tsoron yanzu ga su Abu Jahal suna cikin gonansu, za su ga Annabi a cikin wani hali mara kyau, ganin su haka zai ji, za su ji daɗi a ransu. Bai ji daɗin haka ba. A lokacin sai ya kirayi Allah, ya ce ya Allah, idan abin da halin da nake ciki, idan ba wai ka ɗauke ni ka kai ni haka saboda wani saɓo na yi maka ba, in ba fushinka ba ne ya sa mutanen nan suka jefe ni, wannan kuma gashi na zo na haɗu da maƙiyina zai ganni a wani hali mara daɗi, idan ba fushinka ba ne ya sa ni cikin wannan hali ban damu ba, amma in fushinka ne ina cikin tashin hankali ya Allah. Ya ce ila man takiluni, ya Allah, ina kake, ina za ina kake kai ni, ila aduwwin yatajahamuni, shin ka kai ni ne wajen maƙiyana saboda su yi ɗaya da ni, am ila ba'idin ballagtahu am in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali khayra anna afiyataka hiya awsa'u. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wannan lokaci, kuma sai Allah yayi masa fatahi ya buɗe masa. Su da suka gan shi sai ɗan gidansu wanda yake kula musu da gona sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo masa da inabi ya ce ya sha.
Yana zuwa wajen shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi inabi yana sha, sai ya tambaye shi, kai waye, sunanka? Sai ya gaya masa. Ya ce daga ina? Ya faɗa. Sai ya ce ai garin ku garin su Annabi Salihu ne, mutumin kirki, ka taɓa jin labarin shi? Kamun ma a je ga wannan, da ya mika masa inabi ya ci, sai Annabi ya ce bismillah, sai ya ɗauka yana ci. Sai ya ce ban taɓa jin ana faɗan haka kamun a ci abinci ba. Kun gane magana? Bai taɓa jin cewa ana faɗan bismillah kamun a ci abinci ba. Haka Annabi ya yi masa nasiha, sai ya ce masa ai kai ɗan garin su Annabi Salihu ne, Annabi Salihu kuma mutumin kirki ne, ka san shi? Ya ce a'a, ban san shi ba, amma na ji labarin shi. Sai ya bashi labarin shi, ya bashi labarin shi, har ya gaya masa, ya tallata masa musulunci. Ku duba halin da Annabi yake ciki, jini yana kwaranya a jikin shi, yana cikin wani hali na rashin abin nan, amma sai ya tallata wa wannan bawa cewa ai kai ma kana iya musulunta ta hanyar furta kalma kaza, kana iya kaza. Sai ya ce to a gaya masa kalmar, shi ma zai musulunta. Nan take wannan bawan kuma sai ya musulunta. Sai Annabi ya ji kwanciyan hankali akan halin da yake ciki, sai ya fara jin a to in haka ne akwai hope kenan, abin akwai ɗan sauƙi. Sannan abu na biyu da ya faranta wa Annabi rai, sai mala'ika Jibril ya zo ya masa sallama. Sai mala'ika Jibril ya ce masa ina tare da ni akwai mala'ikan duwatsu, yana so ya yi maka magana ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce to, sai ya masa magana, ya ce ya Rasulullah, kana so a soke musu ruwan duwatsu? Kana so a haɗa su ne kawai, an ɗabbika alaihim jabalai, a sokar musu da duwatsu, a haɗe su a ƙarƙashin duwatsun saboda sun maka rajamu, sun jefe ka, a yi musu azaba na duwatsu? Annabi ya ce shi baya so. Ya ce yana son a cikinsu za a iya samun tsatson mutanen da suka za su musulunta su bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da shirkanta shi suke yi. Bai yarda cewa a yi musu ba, an ba shi zaɓi. Wannan addu'an da yi shine sai Allah ya kawo masa hanyoyi. Wannan abin da Annabi ya yi, mala'ika Jibril da kansa sai da ya ce wanda ya ambace ka ra'ufur rahim ya yi gaskiya. Saboda ka duba halin da yake ciki, mutanen nan jifansa suka yi, dukansa suka yi, sun masa kaza, sun ma so su kashe shi, amma shi gashi ya samu dama a kansu kuma bai yi amfani da daman ba, ya ce a bar su, a ƙyale su. Mala'ika Jibril shi kansa ya ce wallahi sai da yi mamakin irin wannan, sai ya ce wallahi wanda ya ambace ka ra'ufur rahim, Allah kenan, ya yi gaskiya, saboda wannan halin ya dace da irin wannan suna. Allah ka dacar da mu. To wannan shine halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, ya samu kanshi a ciki a taƙaice kamun ya hijira. Hali wanda inda kake tunanin zaka samu sassauci, sai ka je ka ga abun ma ya mafi inda ka bari, saboda inda ka bari sai dai a yi tsaki a yi kaza, nan kuma jifan ka ake yi har ana neman kama a kashe. Sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi ya ta haɗuwa da matsaloli, yau wannan gobe wancan, yau wannan gobe wancan, amma da ya tsayu akan manufan da yake kai, sai da manufan ta kai. Kuma ku duba yadda ake azabtar da shi, kuma sun yarda cewa amintacce ne, sun yarda mutumin kirki ne, hatta dukiyoyinsu da suke amfani da shi sun yarda cewa za su kai masa ajiya. Kuma ranar da zai tafi ya bar Makka, zai yi hijira ya tafi Makka, akwai dukiyan mutanen da suke so su kashe shi ɗin yana hannunsa, ya musu ajiyan, saboda sun yarda cewa shi amintacce ne, in ka bashi kuɗinka ya ajiye maka, canji ba za a yi da kuɗin ba, yanda ka bayar haka za ka zo ka karɓa. Sai ya kira Aliyu bin Abi Talib ya ce zo, akwai alkawarin mutane a hannuna, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Sannan Aliyu bin Abi Talib ya kwana akan gadonsa, ta yadda idan kafiran suka shigo shi za su tarar a wurin. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanyarsa ya yi tafiya na hijira, babu kuma abin da ya faru. Haka mutanen garin Makka kuma, garin Madina kuma sun samu labarin Annabi zai je musu. Kun ji irin abin fa. Sun samu labarin cewa Annabi zai fita daga garin Makka zai dawo garin Madina. Sai suka yi ta dandazo, suna fita suna tsayawa suna jiran su ga annabin ya zo kawai. Suna kawai su marabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke so su yi, su karɓe shi hannu biyu. Kullum sai su fito bai zo ba, kullum sai su fito bai zo ba. Irin mutanen da suke aikin gona, masu aikin gona wanda suke dama Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofin shi, irin su Rahib Bahira wanda muka karanta tarihin shi a baya, Ya ga annabi ya ce wannan hada yub'athu, wannan za a turo shi rasul rabbil alamin, wannan Allah zai turo shi annabi ne, wannan kaza. Ya riƙa gaya wa Abu Talib cewa kuma da shi wannan gida saboda kar Yahudawa su gan shi su kashe shi. Wannan kaza kaza ne, ya ce wannan annabi ne na ƙarshen zamani. Su dama da sun ga annabi sun riga da sun san shi da sifofin shi. Suna cikin aikin gona kawai sai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar sun fito. Sai suka yi sauri suka je gari, sai suka ce to wanda kuke jira ɗin nan fa gashi nan yana zuwa, gashi nan yana zuwa. Suka zo aka fita aka yi ta murna, ana ganin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Wanda har wasu suka ce a nan ne aka yi ta rera wakan tala al-badru alaina, duk da malamai suka ce wannan ba a wannan lokacin ba ne, saboda a ciki an ce min thaniyatil wada. Thaniyatil wada kuma ba ta hanyar da annabi ya shigo ba ne wancan thaniyatul wada din ba a wancan hanyar ba ne. Wasu kuma suka ce ai a ta inda ya shigo din ma akwai thaniyatul wada a wurin. Ko ma wanne ne yana nuna cewa sun yi murna da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ko ranar da annabi zai bar duniya yana Allahumma arhamil ansar, Allahumma arham ansar, kai Allah kai rahama ga mutane da ansar. Ya bar garin Makka ana kinsa ana ƙiyya da shi, kuma nan ne mahaifan shi, nan ne danginsa suke, nan kuma ba garin su ba nan ba ne asalin garin shi, amma ya ga ƙauna da soyayya. Abu Ayyub al-Ansari gidan sama yake da shi, yana da gida wanda yake bene ne, akwai a sama akwai a ƙasa. Ya gaya annabi wanne kake so? Annabi ya ce zai zauna a ƙasa, shi kuma ya ce wallahi ba zan iya zama a saman annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kai ka hau sama ni in zauna a ƙasa in muka gadin ka. Haka kuma al'amarin ta kasance. Ana shigowa suka ce a'a taguwan shi, annabi ya ce a'a ku ƙyale ta, fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, ita ai tana kan aikinta ne, inda ta je ta zauna a nan za a gina masallaci. Kuma yana zuwa garin Madina shine farkon abin da ya fara yi. Nan aka fara gina masallaci, inda ta je wannan raƙuman ta je ta zauna, a nan aka yi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake garin Madina. Annabi ya zo garin Madina ya samu ƙauna da ake masa, har ya zama yana fiyarin tsakanin mutane biyu, saboda mutane da suka zo sai ya kira wani da wani sai ya ce ku ƴan uwan juna ne, kuma sai su yarda cewa su ƴan uwan juna ne. Wannan karatun yana cikin karatun da ya ƙure ƙwaƙwalwan turawan duniya. A ce mutum ne, wani irin influential mutum ne zai zo ya same ka kai da wani ba garin ku ɗaya ba, jinin ku ba iri ɗaya ba, fatan ku ba iri ɗaya ba, amma saboda kalmar da ya gaya maka cewa shi ɗan uwanka ne, ‘ya'yanka ka yadda ka raba ‘ya'yanka su zama biyu, shi ya samu a cikin ‘ya'yanka. Matanka biyu ne, za ka iya ɗaukan ɗaya ka sake saboda ya aura. Gidanka za ka iya rabawa a tsakiya ka bashi na gefe. Wannan yana cikin abubuwan da suka ce yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara, saboda support da ya samu a jikin sahabbansa. Kuma sahabban sai suka zauna, shi yasa aka samu daɗewa. Yau annabi ya bar duniya shekara nawa, amma idan ka tashi gashi duk komai na annabi sallallahu alaihi wasallam za a gaya maka gashi, saboda ya samu mai an yi preserving abubuwan gaba ɗaya. Ai mun karanta wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai da wani na haɗa ku yan uwa ne, ya ce gidana na raba, shagona a kasuwa na raba, na baka ɗaya. Har gado sai da ya zama suna gadon junansu saboda ɗan uwantakan da annabi ya kulla tsakaninsu. Sai daga baya alƙur'ani ya soko ya ce musu aka dakatar da maganan gado a ciki, sai dai kyautatawa, amma gado baya ci. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zo garin Madina, kuma haka yi ta da'awa, garin Madina ta karɓa ko ta ina, ya zama ana shigowa a musulunta, ana shigowa a musulunta, ana shigowa a karɓa. Ana nan bayan ya haɗa kan mutanen garin Madina, ya dawo garin Makka ma aka je aka karɓe ta. Sai da aka je aka yi rugu-rugu da duk wani gumaka da suke a wannan yanayi da ake ciki. Gumaka ne a ɗakin Ka'aba kusan 360. Amma saboda bi a sannu-sannu a hankali na annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin in ya tada hankali, in ya tayar da tarzoma, za a iya karɓa, amma rayuka da yawa za su bi. Wannan kuma baya cikin abin da Allah ya turo shi da yayi.
Ka san duk wanda bai san annabi ba, daga an masa magana zai ce ai annabi mafaɗaci ne. Za mu zo mu ji ya kukuwa nawa annabi ya ji. Za a ce maka ai shi da yaƙi yake karɓan gari, da kaza yake karɓa. Alhali in ka karanta tarihi sai ka ga ashe yaƙin nashi ɗin ma kaɗan ne a cikin yaƙuƙuwan da ake maganan cewa da yaƙi yake karɓa. Sannan a yaƙin da ake siffanta annabi da shi babu shi, saboda ana siffanta shi da holy war. Ana siffanta annabi da cewa yana da holy war, wanda Armstrong Kalin ba musulma ba ce, amma ta ce holy war ba shi ne yaƙin da annabi yake yi ba. Annabi yaƙin da yake yi sunan shi struggling. Ta ce wannan struggling ɗin kuma shine abin da duniya ta yi lacking. Duniya ta yi lacking shugaba da zai zo ya struggling, ya tsaya akan manufa guda ɗaya sai saboda cimma al'umma, saboda ciyar da al'umma gaba. Ta ce wannan shine abin da duniya ta rasa, shine abin da garinka ta rasa, shine abin da gidanku ya rasa, shine abin da ƙasanka da garinka da komai naka ya rasa. A samu mutum guda ɗaya yana tafiya ba wai don ya azurta kanshi ba, ko ɗan siyasa ne, ko kuma a'a babba ne a gari, a ce ga abin da yake yi amma shi baya yi saboda azurta kanshi. Ku duba annabi sallallahu alaihi wasallam da kyaututtukan da zai yi, da ganima da za a je a kwato, a zo ya raba ganiman nan gaba ɗaya, a je gidan shi kuma a kwana da yunwa. Saboda yana yi ne saboda al'ummansa, ba yana yi saboda ya azurta kanshi ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Wafatihi sallallahu alaihi wasallam, barin duniya da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, za mu karanta a gurguje ne. Ko dai muna da lokaci mu bi shi an kai? To za mu karanta a darasi na gaba insha Allah. A taƙaice dai yanzu kamun mu kai ga wafatin annabi mun taɓo abubuwa da suka shafi gwagwarmaya da annabi ya haɗu da shi, da kuma ƙiyayya da mutanen Makka suka nuna masa, da kuma ƙauna da mutanen Madina suka yi masa a lokacin da ya zo Madina. To wannan kamar yadda shi mawallafin littafi ya ce maka dama shi yana baka a taƙaice ne, kuma muna yi a taƙaice saboda abun ya fi zama. In ka yi shi a taƙaice zai fi zama a kwakwalwanka sama da in ka ɗibo da faɗi, shi yasa muke yi kaɗan kaɗan kuma a taƙaice ɗin kamar yadda shi mawallafi ya kawo muke karanta shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da son annabi da ƙaunan shi da haɗuwa da cetonsa ranar tashin alƙiyama. Abin da muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ladan tare da mu samu. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ɗaura mu akan tafarki kyakkyawa, tafarkin manzon tsira annabin rahma sallallahu alaihi wa sallam. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Muna tawassali da wannan zama, muna yi wa malam addu'a. Gashi yanzu ne muka yi sallar magariba da shi, amma sai zazzaɓi ya buga shi. Muna Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.